Muna batun shi addinin iko ne, shi kuma ikon addini abin da yake nufi ba za a saba ma ka'idan addinin ba ne, shi addinin shi ne a sama, abin da yake nufi kenan. To kuma su mutane wannan ya shige musu duhu saboda ana ta musu da awon bangaranci. Wani ya ɗauki ya ce ainihin su ɗayan ɗariƙa kaza ne, ko su ɗan ƙungiya kaza ne, sai ƙungiyancin ma ya zama shine ƙungiyar ma shine ya zama addini a wajen mutane. Tunda su ƙungiya ce addini a wurinsu, sai suka ɗauka mu ma ƙungiya ɗin ne. Mu kuma kan ce ba ƙungiya ba ce, ba za ku kalle mu ta wannan musu, amma sun nace ala dole yadda suke kallon kansu haka za su kalle mu. Saboda haka ne ma sun ba kansu suna, dole su ba mu suna mu ma. Mun ki ko mun so, tunda su ba za su taɓa gane cewa ya zama su suna da suna, sun saba kansu suna, mu kuma ya zama ba mu da suna ba. Saboda haka kaga a yanzu a ƙasar nan ana nan da mutum ya fara magana ce ɗan menene, sai a ce ɗan kaza ne, shikenan, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, kowa ya zama ɗan wani abu. Ka rasa to wane ne ɗan musulunci? Yaushe ne kuma za a sami ɗan musulunci? Wai yaushe za a sami mutane su ce mu musulmi ne illa iyaka?